Kai, ina yake?
Waye?
Ina yake shi wannan ɗan iskan? Wannan wallahi da na same shi da ne ma kaura da wannan sandar.
Yanzu baba sai da ka bi shi.
Kwarai kuwa.
Ha baba.
Kwarai.
Ha baba.
Ni da nuna rashin mutunci wannan tsohuwar gabar har yanzu tana nan, to in tana nima tana nan a wajena.
Gaya ma fa kawai ne saboda ya zo ya yi, amma baba ai ba sai ka shiga lamarin ba, ka fanni da shi. Ni ma ya san ɗan zamani ne kuma ya san kakkarfa ne ni. Wallahi da na da ke shi a ƙofar gidan nan baba sai dai a zo a ɗauke shi. Abin da ya hana ni dukan sa a ƙofar gidan nan kan na je na da ke shi ya mutu a nan a san ni na da ke shi. Amma ban so ka bi shi ba. Ai ba sai ka bi shi ba baba.
Ɗan iska.
Mutane suna ganin mutuncinka a unguwa, kar su daina ganin mutuncinka.
To billahi allazi la ilaha illa huwa da ya same shi da sai ni kaf ɗaya ya sheka kiyama.
Kai. Allah ka bari ba ni da Allah ba ni taɓaryas.
Har yaushe? Har yaushe?
Ka rabu da shi, ka rabu da shi baba.
Nace har yaushe?
Tsaya kakka faɗi, kakka faɗi baba, ka tsaya. Aya ka tsaya baba, kakka faɗi, ka tsaya kakka faɗi. Ka sa wa zuciyarka haƙuri baba, in ka faɗi fa ka ja mana aiki fa baba.
Shikenan.
Kuma yanzu da mutum ya faɗi paralyze ce take kama shi baba.
Shikenan. Dan iska, shikenan. Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Yanzu ka
Na san kai mai ƙarfin zaki ne, mai ƙarfin giwa ne.
Yawwa. Ba zan bari ka ji.
Kuma ban yi haihuwar banza ba.
Na sani.
Tunda Allah ya bani kai, kuma Allah ya baka ƙarfi, kuma Allah ya baka karatu, Allah ya baka
Kwantar da hankalinka, ba sai ka haɗa wani da shi ba ma, ka banni da shi daidai shi daidai da shi nake.
Wa billahi la ilaha illa huwa ga ma tsakanin shi mun kullata har yau mai kiyamati, har yau mai daji.
Baba.
Wallahi.
Kai shiru. Kamata ka shiga wannan lamarin.
To shikenan.
Kwance rigarka da Ana ganin mutuncinka a unguwa, ana ganin darajarka a gari.
Shikenan.
Bai kamata kai irin wannan.
Shikenan, bari
Rabu da shi. Gida, ka shiga gida, ka shiga gida, ka shiga gida, zan shigo da tabariyar. A daurewa ne, dabbobi ne za su fito.
To.
Ko in kwance ma?
A ka kyauta. Allah ma albarka.
Amin baba.
Allah ma albarka.
Amin baba.
Dama haka nake so in samu da na gari.
A ka samu.
Kuma wanne ya zaman so cewa karfa.
Ka samu.
Mai ƙarfin zaki.
Ka samu.
Mai ƙarfin giwa.
Baba, baba.
Ka ka
Ba- Baba kakka faɗi. Ka nemi guri ka zauna ka dan watsa wa jikinka ruwa. Kan wannan mutumin ya ka dinga karkarwa. Mu da tsantsan marasa kunya ne. Banda ma a gida wancan mutumin ba sirki na ba. Ba sai na tsaya akan kwana na samu abu na doke shi ban karye kwana in wuce. Ba ma a san wanda ya buge shi ba. Ha bai zan gaba da ai ka jika min aiki. Bari na tashi na shiga kai ya yanke jiki ya faɗi, akwai ragowar kwanaki idan zan ɗan ci gado.
Wai me yasa Hasina ba za ki yi haƙuri ba? Me zai hana ki gaya Umma duk halin da kike ciki?
Zara, Umma ta sani, amma ta ki ta goyi da bayana saboda ita ma ba ta da ikon yin haka.
Ni ko Hasina, a shawarce, me zai hana ki amince ki aure shi?
Ni?
Eh mana.
Na aure shi? Kina nufin na auri wanda ba na so? To ba na son haka. Kada ki ƙara yi min haka. Ban taɓa tunanin za ki iya yi min wannan abun ba wallahi.
Ba na so, kada ki ƙara yi min irin wannan abu. Kuma idan kika ƙara yi min irin wannan abu, to wallahi abotanmu za ta samu matsala.
Hasina! Hasina!
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya.
Kin san me? Ina mamaki yadda Hasina take fushi da ni da ka bata shawara ta auri Salisu.
To ai laifinki ne. Dan me zaki je mata da maganar Salisu? Kin san Hasina ba abin da ta sana sai wanda zai je mata da maganar Salisu.
Tabbas, ni ma na yi nadamar hakan. Kuma insha Allah ba zan ƙara furta mata irin wannan shawarar ba.
Hakan dai yafi, dan shine zai sa ku zamna lafiya da ita.
Amma kuma kin san me? Na rasa hanyar da zan bi in shawo kanta domin ta daina fushi da ni.
Ki je mata da maganar Umar. Za ta sauko da fushin da take da ke.
Allah?
Kwarai kuwa.
To shikenan.
Mu je mu karasa kawai.
Na sami sauƙi a zuciya. Dokin zuciya, dokin zuciya, dokin zuciya,
Dokin zuciya, dokin zuciya, dokin zuciya, dokin zuciya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ina wuni, Hajiya?
Oh, an yi hutun makaranta shine kika kwaso kafa kika zo nan gidan ko? To wannan karan baki isa kin zauna hutu a nan gidan ba. Tun da wuri ki kama hanya ki koma.
Umma, lafiya? Wani abu ne ya faru?
Kin fi kowa sanin abin da ya faru. Tunda har kina ƙoƙarin zama silan rusa farin cikin dangina. Kin ga ba ni da lokacin tsayawa cece ku ce da ke. Ki gaggauta ficewa daga gidan nan tunda ba gidan tsoho ba ne. Ki fita tunda nan ba gidan tsoho ba ne. Za ki fice ko kuwa? Sha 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 mara zuciya mara aji. An yi asara dai da za ki ga namiji ki ce kina son shi tun bai ce yana son ki ba. To ki sani Salisu mallakin Hasina ne ita kadai. Kallanni da kyau, abinda kunnuwanki suka jiye miki haka yake, babu tuntuɓan harshe.
Yau. Fatima, ke ce?
Eh, ni ce, Abba.
Har kin zo hutun ke ne? Lafiya ƙalau. Na gaji. To hutun kika zo ko?
Eh, na zo.
To ya aka kuma kin zo hutu na ganki da jaka a baya riki riki za ki fita, ina da kici? Kallo.
Abba, gida zan koma.
Gida?
Eh.
Ke, ga mun me yake faruwa ne?
Na je na shiga cikin gida ne sai Umma ta koro ni.
To dole dalilin?
Allah ban sani ba, Abba.
To gidan uban waye da ta kore ki? Muje. Amina!
Na malam. Gani malam.
Da wani dalili ne wannan yarinyar ta zo hutun makaranta na haɗu da ita da jaka riki-riki a bayanta za ta fita? Me ya faru? Me kika mata?
Kaga malam, darduma ce fa a shimfiɗa kawai yarinyar nan sai ta zo da takalmi za ta taka, kuma naga gidan nan gidan tarbiyya ne, gidan da'a ne da ladabi da biyayya, ya za a batta kuma saboda Allah da Annabi.
Amina, ƙarya kike, ba ki da abin da kika faɗa ba.
To amma dai na ga dan Allah ya yi aiko.
Bari to ki saurare ni, ki saurare ni. Wallahi yanzu ranki zai ɓaci. Wannan gidan na uban waye? Na wane ne? Wacce kike kora ta bar gidan, ubanta ne ya sadaukar da dukiyarsa ya gina mana shi muke zauna a ciki. Sannan saboda rashin mutunci da rashin kima ki kore ta, ta je ta gaya ubanta ta ce ta zo gidan da ya gina mana ya ba mu dan Allah kuma an kore ta. Wallahi akan Fatima zan iya batawa da kowaye. Za ki ga abin da baki zata ba.
Je ki shiga cikin.
Kawo jakatu in karɓar miki. Ni ma wasa nake mata malam, da wasa nake mata, bata gane ba ne.
Zuciya ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Sani ake yi dokin zuciya.
Ita ce take wahalar da ni, kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari ya nusar da ni, ko da
Ina yini?
Lafiya lau. Na gaji. Ai na je gidan Hasina ce ba kenan. Saude, a cikin samu sako na wajen Hasina.
Wallahi ni ma na je anguwa na da take ce mun ai kana nema na, shine nace to Allah da ya isa lafiya.
Eh, lafiya lau. To dama abin da yasa na je gidanki, wato saboda fuskanta ne kina ɗaya daga cikin wadda take zuga yarinyar nan ba ka so ta ari yaron ɗan cikin danginmu.
Ni ba ruwa na rufa min asiri, ni da nake ɗora ta ma dan ta samu ta aure shi a haɗa zumunci, wallahi ni babu ruwa na.
To amma me wata magana ce ban gaya mata akan ta tsaya ta saurare shi dan a samu ayi abin nan ba, take kula wancan dan iskan yaron. To zan gaya miki wani abu guda ɗaya, daga yau sai yau gaba ɗaya ma na hana ta zance. Kuma wallahi dan zo in same ta wannan yaron Umar suna zance, gara in zo in same ta da kowa suna zancen nan. Amma ki sani wallahi ranta zai mummunan ɓaci kuma za ta ja miki a wajena. Domin zai uka nake kike zuga ta, domin da kina gaya mata ba za ta yi wani abu ba.
Wallahi malam, tsabar kin wannan yaron ne yasa kaga duk ta firgice, wallahi ta canza.
To ai firgice banza ta yi, ta bi mu hankali ne. Mu muna ƙoƙarin ga inda za mu yi mata ta zauna lafiya, ita tana cewa tunani ta fi mu kenan ko da hankali. To ki gaya mata da ke yau so duk da zo same ta da wannan yaron Umar, kin ji mace ai wallahi sai ran ta yi mummunan ɓaci. Shi kuma za ki ga inda za mu yi da shi, ko zan tuba riga mai damba da shi sai dai ayi, amma wallahi ƙarya ke bai isa ba. Dama abin da gidan ki nan yi. To ki gaya mata, ki kuma ja mata kunne, ki zama shaida, ki zama shaida duk abin da ya ba ki zama shaida, na gaya miki. To ki gaya mata ba ita ba zance da wannan Umar din, gara mata kula kowa, amma mutuƙar zan zo in same ta da Umar to ran zai mummunan ɓaci. Kin ji na gaya miki.
To Malam Musa, kiran kenan ko?
Dama kiran kenan ba wani abu. Eh, ko da wani abu. Eh?
A'a, ba komai.
Ko da wata magana?
Ba komai.
A inda wata magana ki faɗa yanzu. Yanzu zan maganta ko menene, ba sai an bar nan gurin ba.
Ba komai, za a kiyaye in Allah ya yarda.
Ki gaya mata ki zama mata kunne, kar ta dai mu haɗu. Zan mata mummunan duka. Kin ji na gaya miki. Na gode. Eh, a ci lafiya. To madalla. To ba ki shiga cikin mana gurin sa? Ko ba da shi to shikenan.
To da yake na bar baki a gidan nawa.
To madalla.
Masoyiya, wai me yasa aka sawa soyayyar makaran tsana ne? Wai me yasa ba a son soyayya ta da ke? Ni ban ga aibu na ba, ke ban ga aibun ki ba, kawai sai abu a sawa soyayyar makaran tsana ni da ke. Yanzu a haka za mu yi rayuwa, mu ba mujiya ba, amma kawu ya tsani soyayyar mu da ke.
Amsar zai wuce son zuciya ne? To idan ba son zuciya ba, me soyayyar mu ta musu? Na tabbata inda a ce mahaifina na rayu, ba za a taɓa min wannan son zuciya.
Ƙwarai ma kuwa. Mai rabawa ta raba, sai dai Allah ya gafarta masa.
Yanzu ni babban abin da ma yake bani tsoro, Abba ya hana ni tsayawa da kai.
Eh?
Tabbas, kuma ya ce muddin ya ƙara ganina da kai sai na sha duka irin na jaki.
Ke yanzu dan kin sha duka akan soyayya ta har akwai matsala a ciki kenan?
A'a, ba matsala ba ne, kuma bana tsoro a dake ni, kowane irin duka ne za a yi min a kanka. Kawai dai na san idan ya dake ni hakan ba zai wa Umma daɗi ba. Zai ɓata mata rai, ni kuma ɓacin ran Umma ne ba na so.
Sai dai haka. Amma ki sani babu wata wahala da za ta sa in guji.
Hai! Ba na ga miki kai saki zuwa ƙofar gidan tsaya mun ƙofar gidan ba ko ba ka baka ko ba. Me haɗa ka da ita ba na ci karɓi ita ba mai ne kai? Kai dan ubanki ba ga miki ba ke ba shi ba? Ko ban ga miki ba? Ba ya ce in dai dan halal shi ba kake saki kula shi zo ƙofar gidan ba? Kai ba ta ga ma ya ce kaka saki zuwa ƙofar gidan ba ko ban ga maka ba? Ba ta ga maka ba?
Yanzu dai kake gaya mun.
Au yanzu ki ga maka? Ke bi ki ga masa ba? Ka. Lalle ku zan garshen mutunci, wato kin nuna gari kin fi jin maganar sa da tawa kuma kin fi son sa da ni. To me nufin ki?
Baba.
Yaro.
Dinga ganewa abinda Allah ya haɗa ɗan adam baya raba shi. Soyayya ta da Hasina haɗin Allah ce, amma kana ƙoƙari ta ƙarfin tsiya ta san zuciya sai ka raba soyayya. Baba, in fa mutum ya matsa sai ya raba abin da Allah ya haɗa, Allah kiransa yake, mu kuma ya bar mu.
To yaro, bari in gaya maka wannan abin da ba ka ce komai ka ce Allah, ƙarya kake. Da ka san Allah ba za ka yi wannan ba. Ba don komai ba, a matsayinta na ubanta ka dinga wannan maganar da ni, saboda ta nuna ma soyayya, ta ƙi ni, ta ƙi matata ko to daga ta fi son ka da ni, komai sai ka kalawa Allah. Ƙarya kake. Idan kuma Allah ka kalawa, idan kuma ka ce Allah yi, za mu gani ni da kai mu zuwa ni da kai mu gani. Shege ka fasa siyan ka. Ke na gaya miki ki fita ka haka sakin ko ubansa ma shine sa'an na ba shi ba. Eh, na gaya ma ubanka shine sa'an na ba kai ba. Kai din banza, yaushe aka yi ka?
Baba.
Ina jin ka.
Ka sassaita kalamanka. Shi girma riƙe shi ake yi. In mutum ya sake shi ya zube, yaro yana iya taka shi. Baba, na shirya tsaf a duk wanda ya tashi min cin mutunci, in dai bai riƙe girmansa ba, ba zan duba abin da yake da shi ba. Kuma wannan mai raba ni da ita sai dai mai duka. Wallahi in dai abu mai numfashi ne, ba zai raba ni da ita ba, sai dai mutuwa. Ka sassaita kalamanka.
Kai yaro, yaro ya kai baka da hankali. Da kai hankali baka saka wannan magana ba, ko baka san baka an san abin ka ubanka shine sa'an yi na. Kuma yadda ka faɗa kace ba mai raba kun yi ko zan raba, zan taka in dai ni na yi ta. Wallahi za ga yadda za mu yi da kai wallahi.
Abu bai kamata kana maganganu da yadda za ka zubar da mutuncinka idan masoyina.
Wato wannan kine za ki gane wato kin.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka na zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye, ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari ya nusar da ni. Ko da mahaifiyata ma wanda ita
Hankali ke gane furfurar Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau